Assalamu alaikum. ‘Yan uwa, idan ba a manta ba, a darussan baya mun yi magana akan yadda ake maida website ko kuma blog into application, ko kuma yadda ake creating application na littafi. So a yau za mu yi magana akan yadda ake creating gallery application. Gallery ko kuma photo gallery application. Photo gallery application wani application ne wanda yake containing pictures. Kamar misali, za kana da actress, misali kana da actress, best actress naka, ko kuma wani best malami naka, ko wani best mentor naka, kana so ka yi mashi wallpaper application. So sai ka yi amfani da wannan activity ɗin. Ko kuma misali classmates ɗinku, kuna so ku yi photo album. Instead of ku yi photo album hard copy, kuna iya yin wannan a matsayin soft copy, so that sai ku yi publishing a Play Store. Wanda yake buƙata sai downloading, zai fi maku sauƙin preserving rather than the soft copy. To wannan kenan. Ba tare da ɓata lokaci ba, za mu yi editing tsohon application ɗinmu. Idan ba a manta ba, dama already mun riga mun sanya, mun yi creating application wanda muka sanya masa suna Sirrin Waya, kuma har mun sanya mashi activities biyu. Saboda haka a yau za mu sanya mashi activity na uku. A inda za mu fara, idan muka shiga andromo.com, za mu shiga project, zai kawo mu nan wajen. So in ya kawo mu nan wajen, za mu taɓa action. Muka taɓa action, sai mu taɓa edit project. Bayan mun taɓa edit project, zai yi loading, sai ya buɗe mana project namu kamar haka. So a nan sai mu zaɓi activity, saboda activity ne muke so mu yi adding. Gashi already ya shiga cikin activities. Ga tsofaffin activities namu, my book da Sirrin Waya. Saboda haka sai mu latsa activity ba tare da ɓata lokaci ba, sai mu ja mai scrolling a ƙasan phone, a saman podcast, ga photo gallery na. Sorry, I made a mistake, ba photo gallery na zaɓa ba. Sai mu koma baya, ba photo gallery na zaɓa ba. Za mu taɓa activities. Idan muka taɓa activities, za mu sanya add activity. Mai zooming ɗin shi saboda accuracy. So idan muka yi zooming ɗin shi kamar haka, sai mu zo photo gallery, gashi, sai mu taɓa shi kamar haka. Idan muka taɓa shi kamar haka, zai yi loading, sai ya buɗe mana. A nan sai mu sanya suna activity ɗin. Muna iya sanya album ko kuma my classmates. Let's say my classmates, a ce mu kaddara cewa abokan classmates ɗinmu ne muke za mu yi ma a photo album. So let's say bari mu sanya album. Yes. So wannan kenan. Subtitle kawai wani ɗan bayani ne wanda ke describing activity naka. Description kuma shi ma wani bayani ne mai tsawo wanda ke bayani akan the activity naka. Ba mu da buƙatar wannan. A nan position, kamar yadda na faɗa, wa wajen hierarchy, wajen arranging na activities naka, kana son wannan ya zo na ɗaya, wannan ya zo na biyu, wannan ya zo na uku. To wanda kake so ya zo na ɗaya shi ya kamata ya zama lowest a number. Shi kuma wanda kake so ya zama na biyu shi ya kamata ya zo higher, number shi ta zama higher than ta ɗaya. Shi kuma wanda zai zo na uku ya zama highest number, number shi ta zama ita ce highest. Saboda haka tunda wannan sabon activity ne, muna so ya fara zuwa na ɗaya, sannan tsofaffin activities ɗinmu su biyo baya. Activity ɗinmu na ɗaya shi yana da 100 ne, activity na biyu sai muka sanya shi 90. To yanzu wannan bari mu sanya shi 80 so that it will be the first activity it will display. Kamar yadda na faɗa last time, build this activity ba a abin nan ɗinsa, ba a ticking ɗin shi, au yadda yake tick ɗin nan ba a on ticking ɗin shi. Shi kuma wannan hide this activity, shi kuma ba a ticking ɗin shi, yadda yake on tick ɗin nan to a bar shi a haka. Theme kuma ba mu da buƙatar canza shi, already sun mana selecting everything. All we want to edit here is wide image. Wide image kuma shine yake zama kamar icon na activity namu. Saboda haka sai mu selecting, zai ba mu daman uploading, sai mu locating wane folder ne muka yi saving picture da muke son amfani da shi. Sai mu locating folder ɗin. In muka yi locating folder ɗin, sai mu je mu yi selecting picture ɗin, it will automatically load. So a nan nawa yana cikin Pixel Lab, sai in shiga nan, ga ya a nan, create photo gallery with ease. Gashi na taɓa, gashi har ya hau. So yanzu abin da ya rage mana, use wide image crop, draw icon, insert photo, we shall leave it like this way. To wannan kenan, toolbar mu bar shi a haka. Sai nan wajen details ɗin nan, show index page, show descriptions, enable set picture as, then enable photo sharing. Waɗannan.
Show description ɗin nan lallai lallai a bashi a tick ɗin shi, saboda idan ka cire show description, ko da ka sanya description a jikin hoton ka ko sunan wanda ka sanya ma hoton, ka sanya wani description a kan shi, so idan ka yi unticking ɗin shi, ba zai nuna ba, automatically zai ɓace. Haka shi ma idan ka sanya shi, ka cire mashi enable set picture as, to ba dama wanda zai biyun picture ya sanya picture a matsayin wallpaper nashi ko gallery ko screen saver nashi. Haka kuma enable photo sharing, ka bashi a haka so that daga cikin application ɗinka za a iya sharing hoton zuwa social media, zuwa Facebook, zuwa WhatsApp, zuwa Twitter and other social media. So sai kai saving activity ɗin. Idan kai saving activity ɗin, zai kai ka next page, zai nuna maka inda za ka yi uploading na content ɗin activity ɗin. Yanzu ka yi creating activity ɗin ne, amma is blank, babu content. So yanzu you will start uploading the content. Abubuwan da ake so, pictures ɗin da ake so, an sun fi buƙatan su kasance JPG, in JPG format, sannan kuma ba a so ya wuce 2560 by 2560 width da height kenan. Tsawon shi da faɗin shi ba a so ya wuce wannan pixel ɗin, sannan kuma kada nauyin shi ya haura 2.5 MB. To wannan kenan. Saboda haka sai ka yi uploading, ka shiga inda ka yi locating folders ɗin, sai ka yi uploading pictures, as many as you want, as many pictures as you want. Duk yawan hotunan da kake buƙatan sanyawa a cikin application ɗinka, za ka iya sanyawa. Saboda haka sai ka yi locating inda ka aje hotunan da za ka yi amfani da su, sai ka yi selecting. Idan ka yi selecting, sai ka zo sai ka sa title, wato sunan mai hoton kenan. Let's say sunanta Ladidi Tasu'u. Gashi mun sanya mata suna ma, sunanta Ladidi Tasu'u wannan. Sai description, sai mu sanya department ɗinta, FBSC Kunun Aya department ce. To wannan kenan, department ɗinta kenan, tana BSc Kunun Aya. Sai position ɗin, ita muke so ta zo farko, saboda haka let's put one, ita muke so ta zama farko. Sai mu sa save changes. To yanzu Ladidi Tasu'u mun sanya ta. Subhanallah. Yawwa, to yanzu mun sanya Ladidi, ga ta yar department ɗin Kunun Aya. Idan muna son ƙarin picture, sai mu sanya add photo again. So yanzu kuma sai mu ƙara wani hoton apart from ita, sai mu sanya hoto mai zuwa na biyu. A nan ma za mu yi locating inda muka sanya, inda muka yi saving hoton da muke son amfani da shi. Sai mu shiga gallery namu, sai mu tafi folder ɗin da muka yi saving asalin picture da muke so mu yi amfani da shi. Sai mu selecting picture ɗin, I think sai yana cikin screenshots. Sai mu ɗauko, I think we have Ladidi. Ga Ladidi. Sai mu selecting nata. To bayan mun yi selecting, sai ita ma sai mu sa mata title nata. Ita kuma sunanta Asibi Babangida. I think her name is Asibi Babangida. To ga sunanta mun sanya already. Sai description, idan muna buƙata muna iya sanya mata ko class ko number wayanta. Ita kuma tana BSc Gullisuwa tare da phone number gaba ɗaya. Gashi duka mun sanya. Sai dai a sani cewa a description na Andromo ba za ka iya yin new line ba, ba za ka iya sanya, kamar misali in ka sanya department ɗin ta phone number, sai ka sanya shi a sabon layi ba. A no, dole sai dai ka jera. So idan kana so, kana iya dinga using ko slash as a barrier, ko ka dinga amfani da dai wani symbol na punctuation marks as a barrier. Wannan shi muke so ya zama na biyu, saboda haka muna iya sanya shi number 2, saboda shi muke so ya zo na biyu a tsari na application ɗinmu, ko kuma a cikin hierarchy na pictures ɗin da muka yi including. To wannan kenan. Ina jin muna iya sanya hotuna kamar biyar. Idan muka sa hoto biyar, muna iya kullewa, saboda it's the same process, it's the same process. Ko yanzu muka tsaya dai, kawai za mu yi ta maimaita abu ɗaya ne already. Kawai wannan ita ce hanyar da ake bi wajen sanya pictures ko kuma wajen creating photo album application a Andromo. So idan kai scrolling down, za ka ga hotunan da ka yi amfani da su sun yi reflecting. Ga Asibi, ga Ladidi, Sannan kuma next one, tunda na ce bari mu sanya ƙwara uku, bari mu sanya ta uku. Ina jin Harira ce gaba ko kuwa, I don't know. Let's check. So sai mu shiga gallery, mu locating folder ɗin da muka yi saving applications ɗin, pictures ɗin, sai mu selecting. To ina jin let's select this girl. Let's select this girl. Wannan kenan title ɗin sunanta. She is, I think she is, okay, Raliya Tanimu. Is Raliya Tanimu. Ita kuma ina jin B.Ed ɗan wake take, from Department of Shinkafa da Wake. Department of Shinkafa da Wake. So wannan kenan. And then sai picture ɗin wajen position sai mu sanya mashi 3, sai mu sanya save. Idan muka sanya save, I think muna iya barin pictures ɗin haka. Kuma idan muna buƙata za mu iya sanya sama da picture 100. Ba wani abu ba ne, sai dai tunda dai an ga process ɗin duka dai abu ɗaya ne za mu yi ta maimaitawa. So I think let's scroll down and put save. So sai mu save changes. Idan muka sanya save changes, za ta yi loading, sai ta yi saving changes ɗin da muka yi making. Sai mu tafi, sai mu koma project namu, ko kuma sai mu shigo nan, sai mu sanya build kamar yadda muka saba. Idan muka sanya build, sai mu scrolling down, ga babban build nan, sai mu confirming build. Za su ce mana application is being built, and once it is completed, we will automatically receive it into our registered email address. So gashi yana tafiya. Let's wait for the email address to arrive. Yawwa, idan ka ɗan saurara, za ka jira, ideally za ka jira ne zuwa minti 5, minti 10, tsanani minti 15, za su turo maka aikin da ka yi ta email ɗinka a matsayin application. To idan ka ɗan saurara, depending on how servers su suke busy, idan they are busy tana ɗaukan time up to 15 minutes. In they are not busy, in less than 2 minutes ma kana iya ganin yayi reflecting a email ɗinka. So idan ka ɗan saurara minti 1, minti 2, ka ji shiru baka ga email ya shigo ba, sai ka tafi ka yi checking da kanka. Kamar yanzu yadda ni na ɗan saurara har na ƙara ma wasu pictures ɗin while I was waiting. Up to now I didn't see the email. So what we are going to do, let's go and check the email to see whether they sent it, but it didn't reflect maybe due to network fluctuating or other abnormalities. Let us check. Let us check the email first. So kun ga email ɗin ya shigo ba tare da ya yi reflecting ko kuma ya nuna man cewa ya shigo ba. Sai da na shigo na refreshing, to gashi ya nuna cewa eh, ya shigo, ya shigo. So now abin da ya rage sai mu yi downloading ɗin shi. Sai mu yi downloading na application ɗin da suka turo mana. Yanzu za mu yi downloading, sai mu yi testing mu ga how far yake. Yawwa, let's download it anyhow. Depending on your network, idan network ɗinka na da kyau, within a short period of time za ya gama. Amma application ɗin Andromo bai cika nauyi ba, ba kamar na wasu portals ɗin ba, nasu baya da nauyi sosai. To haka daga nan sai mu installing kawai, mu ga yaya content ɗin application ɗin da muka sanya ya yi reflecting kamar yadda muka sanya ko kuwa an samu 'yan grudges here and there. Let us check.
Yawwa, let's open it and see. So ga activity ɗinmu ya hau, wato album. So sai mu selecting ɗin shi. Wannan shine activity ɗin da muka sanya yanzu. Muka sanya hoto uku tare da ku. While I was waiting, sai na sanya na ƙara hoto wajen guda 10. So idan ka buɗe, ka ga Ladidi Tasu'u, ga department ɗinta, Department of BSc Kunun Aya. Idan ka duba, saboda baka yi deactivating share as ba, saboda haka description ɗin ga ya fita. Idan baka buƙatar description ɗin, sai ka sa hide description. Kaga yanzu hoton ne kaɗai ya fita. Idan kuma kana buƙatar description ɗin, sai ka maido description ɗin. Idan kana buƙatar sanya shi a wallpaper ɗinka, sai ka sanya shi set as, sai kai selecting cewa kana so ka sanya shi as your wallpaper, ko kuma kana so ka sanya shi as your WhatsApp image, ko kuma kana sanya ka sanya ma wani a contact naka, ko kuma idan kana son kai sharing ɗin shi a social media, ko kai sharing ɗin wani a Xender, ko ka dai depending on ina kake so kai sharing ɗin shi, inda duk kake so kai sharing, sai kai sharing ɗin shi. Wannan shine a photo album application. Sai kuma idan Allah ya kai mu sati mai zuwa, inda za mu tattauna akan music application. Thank you very much. Kar a manta a sharing, a comment, a subscribing, sannan kuma a liking. Thank you very much and have a very good day.